أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Kalu sai suka ce kai mu ba mu yarda da ku ba, musamman in na taɗayyana biku, ku sani mu yanzu ma mun yi shu'umanci da ku, tasha amna mun yi shu'umanci dukun da ku, don tun da kun ka taho ƙasar ga tamu shekara 3 ko yayi ba ai muna ba, saboda haka kun taho muna da aibi, kun taho muna da shu'umanci, don haka ban ko yarda da ku ba. Linki ɗaya da madai don yankuwar ruwa an na gare mu musamman ko saboda zuwa ku, zuwa ku shi ya kawo muna yankuwar ruwa, saboda haka mu ba mu yarda da ku ba. Don haka daga yanzu la'in lam wala ya ce lamu qasmin lamin rantsuwa na la in lam tantahu, wallahi idan ba ku hannu ba ga wannan kiran da kuke muna da bacin gumakan ku da muke da kuke yi, larar manakum, wallahi za mu je hiku bil hijara da duwatsu. Sannan ku sani wala masannakum minna azabun alim, azabun alimun, azaba mai radadi, a animu ulama abin sa mai radadi. Wala masannakum, haƙiƙa zai shahe ku minna daga gare mu, wallahi za mu muku azaba. Wato alu su ainihin manzannin suka ce a wannan ba laihin muna ba.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Alu sai annaba su waɗannan manzanni ko manzanni Isa ko annabawan Allah tare da ainihin Shamunu sai suka ce musu kai da'irkum ma'akum, wallahi mu shu'umancin ku shina ga jikin ku yake tare da abin ku muka iske ku. Da'irkum shu'umancin ku shu'umancin ma'akum shina nan tare da ku don ku abu kun imani ba bi kuhurikum sabacin kayacin ku, ku musulunta in komai bai zo daidai ba, ku musulunta. Da kun musulunta yanzu yanzu kuna komawa daidai. Kawai dai a in zukirtun a in ɗin nan hamzatul istifhami, a ɗin nan ta farko ita ce hamzatul istifhami, wato dakalat ta shiga ala an ashardiya, ala in ka ashardiya ta shiga wato ga in ashardiya, wato wa fi hamzatiha at-tahqiqu, nan ga hamzata wato akwai zabi, akwai at-tahqiqu tabbatarsuwa a ce a in, wato wa fi hamzatiha a cikin hamzar nan ta shar'iyya akwai at-tahqiqu tabbatarsuwa a ce a in, wa tashili da tashili a ce a yin, wa tashili tashili a ce a yin, wa idkalil alfi, sannan in an ga dama kuma a shigar da alfi, wa idkalil alifin da shigar da alfi bainaha tsakaninta da tsakanin hamzatul istifhami, in an ga dama a ce a in ko kuma bi wajhiha a ce a in huska ta farko, a yin huska ta biyu, in an diba huska huɗu kenan. Wa bainal ukura da tsakanin ita ainihin hamzatul istifham ɗin nan, kawai dai a in zurkitun kawai wato don ai muku wa'azi, wa in ai muku wa'azi, wa kuntum an tsoratar da ku, jawabu shar'i wannan wato ya samu wawi. To wa jawabu shar'i, jawabin sharadi mahzuhun shafafena, dama ka'ida ce ga ka'ida masu na'u, idan da sharadi ya hadu da istifhami za a shahi ɗaya, amma in an fi shahewan sharadi, an shahewan sharadi sai a isu da jawabin istifhami gare shi, ga ka'idar masu albiya kenan. Ai masu hun abin da an ma'ana taɗayyartun wato kun yi ainihin shu'umanci, wa kafartun ko kun kafirta, shi a jawabin sharadi a madadin jawabin sharadi da aka shahe. Wa huwa wannan mahallin istifhami shina ga mahalli na istifhamin nawi, wal muradu bihi nan at-tawbiku zargi. Allah ya ce balantun ta bakin su ainihin manzanni sun ce ku dai an musrihuna, ku dai mutane kuke musrihuna masu ƙetare iyaka, mutajawizuna al-hadda masu ƙetare iyaka bi shirkikun sabacin kayancin ku. Waja'a min aqsa madinati rajul.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Allahu akbar. Allah ya ce
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Allah ya ce waja a rajulun min waja min qasmati rajulun. To wannan namiji shine ya ce rajulun, wani namiji gwarzo, waja a ya zo min qasmati daga mahi nisan birni, huwa shine Habibun Najari, wato sunanta Habibun Najari, wato Habibu kahinta. Annajaru din ba yana sassaka gado ko katako ba, a'a, sassaka guma kai farko, amma awalan farko to shi na an wanda ya fara karɓar musulunci ya zo musu wa qala kana ya zamo an amana bir rusuli, ya yi imani da manzannin na Isa, wa manziluhu masaukinsa shina can mai a ƙasar baladi mai nisan gari, can nesa ciki. Ya taho, ya taso, ya sheko, ya tsa shina gudu, ya tsa shina gudu, ya shaddu adawa shina tsananta gudu. Lamma sami'a, sanda ya ji bi takzibil qaumin rusula, wato labarin cewa mutane sun karanta a manzanni, sanda ya ji cewa lalle mutane sun karanta manzannin ga na Isa da shi ya san gaskiyarsu, sai ya sheko shina isowa. Qala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ittabi'ul mursali, bi suka yi, ku bi manzanni mana, ai sun zo da mu'jiza, kuma mu mun gani mun shaida, kuma ku kun gani kun shaida, in kuma kuna buƙata yanzu ku shaida a sa su gwada muku. Wato shi na jawo hankalin su, mi a dalili mi sun kai ittabi'u, kaja ittabi'u, ku bi, ittabi'u dinga takidun lil awwali, wato takidi ne na ga ittabi'ul mursalin ɗin nan, wato man la yas'alukum, ku bi man la yas'alukum ajran, wanda bai neman kula da bai biyan ku bashi wani abu, ba jinga suka zo duk abin da suka ba wanda suka roƙa suwa suka ce a ba su kuɗi. Allah ya kawo muku likitoci cikin gida, mi yi kasa ba za ku bi su ba? Eh, kuma ga gaskiya su kun gani, kuma sun ja da ku, sun ce in gumakan ku na magana su to su yi magana, in gumakan ku na warkaswa su to su warkar, in gumakan ku na da amfani su to a gwada, kun kasa. To mi sun kai? Ku bi su mana. Eh, ku bi su mana. Wa shi abin da suka kira kenan, ku bi su mana. Saboda haka wato wanda bai neman ku lada ala risalatihi ga manzancinsa, wahum alhalin su muhtadun, wato suna shiryayyu. Faqila an lahu, an ka ce masa, wa yanzu kai anta ala dinihim, kai kana akan addinin su halan ka bi su? Wa qala, sai ya ce musu, to maliya kaja.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Ya ce to wa maliya, me zai hana, mi ya tabbatar minni, mi zai sa waƙa, mi zai hana in bi su? Wa maliya la abudu allazi fadarani, mi zai hana in bauta ma allazi ubangijin nan fadarani da ya halicce ni, kalakani da ya halicce ni, ai la mani ali, ba mai hanawa gare ni min ibadati ga bauta mai almawjudi, wanda yake shine samamme, wato wanda shike kuma muqtaliha, wanda ke shi an mai ainihin hukunta wannan bautar. Wa antum kuma kazalika, kuma yadda ni bi shi, kuma ku aka bida da haka, kuma ku yi imani ku bi shi, ni na bi shi. Ku sani ko kun bi ko baki ba, in ba ku bi ba kuna na akan kafircin wa ilaihi turja'un. Ku sani za ku mutu, za a tara ku, za a mai da ku ilaihi zuwa ga Allah, ba'da al-maut, bayan mutuwa, wa yajazikum, shi sakan ka muku bi kuhurkum da kafircin ku. Ya ja musu hankali, ya ja musu hankali, gashi nan dai yana ta wadi har ya kai inda suka ce a'a, kai mu kashe shi. Shi ma dai aka kama aka je, amma ana jehe shi wurin nan, ana jehe shi tun bai mutu ba, sai ya gode Allah. Daga nan wurin nan Allah ya kaddace an kasa shi cikin aljanna. Shina cikin waɗanda aka sa aljanna da ransu. Aljanna ka'ida ta duk wanda ya shiga bai hita, yana can, shina can cikin aljanna, yana cikin waɗanda aka sa aljanna tun yana da rai. Wannan shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato as-siddiquna salasatu, wato siddiqai guda uku ne, guda uku ne. Habibun Najjar shine na farko, shi babban siddiqi. Sannan wa mu'minu ali fir'auna, wanda ya ce musu a taqatula rajulan la yaqulu rabbi Allah, Ya za ku kashe wato namiji don ɗaya ya imani ya ce Allah shine Ubangiji na? To shi wannan manzo Allah ce da shi sannan wa Abubakar haza wa haza aula lahu. Sai ya waiwai Abubakar cewa Abubakar haza wa haza aula lahu, ya ce da Abubakar gashi, amma Abubakar nawa ya fi su. Sallallahu alaihi wasallam. Shi na Abubakar, Allah shi yarda da shi. Wata rana wani tsuntsu cikin gidan aljanna ya shekara aru aru shekarun lahira, ayyamun rabbi, yana roƙon Allah ya bashi dama dai. Ya ji an ce aljanna tun san da aka halicce ta, waton ga irin yawanta, kuma kullum tana ƙara yawa kamar ta, kullum tana ƙara yawa kamar ta. Ya ce shi na son tun da aka halicce shi, an halicce shi da hihike 700,000. Saboda haka ya ce shi na roƙon Allah, Allah shi bashi dama shi gewaye aljanna. Sai ya ta gewaya, ya yi ta gewaya, tun hike biyu na aiki, har duk hikayen gana suka aiki, har duk hikayen gana suka ƙara aiki. Ya gaji, ya faɗi, ya some. Da ya tashi ya tuba ma Allah, sai ya ji sautul hati ya ce mai ko gidan Abubakar baka hita ba. Saboda haka sai na Abubakar ba wasa na ba, musamman a malamai ku ja hankalin wasu yaranmu da aka ɗauke mu hankali, ana nuna musu su Abubakar ba mutanen ƙwarai na ba. Duniya babu wanda aka kama Abubakar in banda manzon Allah. Manzon Allah ya ce duk mutanen duniya a ɗauki imaninsu a aza ga sikeli guda, a ɗauki imanin Abubakar a aza ga sikeli guda, to imanin Abubakar zai rinjaye su. Abubakar ba ƙarami ba ne wurin Allah. Sannan shi ɗai an ka samu cikin Alƙur'ani Allah ya ambate sahibin manzon Allah, Allah ya goya su. Iz yaqulu wa isu ma fil gari, iz yaqulu li sahibihi la tahzan, li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ku ji wannan sahibu, sahibu. Don haka kwacce ma Abubakar ba sahabi manzon Allah na ba, abin da shari'a ta ce a kashe shi saboda ya karanta Alƙur'ani. Saboda haka Abubakar ba ƙarami na ba, duk sabon manzon Allah ba ƙanana na ba, amma shi an kai kula da shi, an lalata hankalin wasu suna suka Abubakar, har suna yin hoton jaki a rubuta suna ne wai ga Abubakar nan. To Abubakar a sani bayan annabi babu wanda aka matai. Sannan an sani Abubakar ya samu abin da kowa bai samu ba, kowa bai samu ba cikin sahabban manzo Allah, ba wanda ya samu abin da ya samu. Abubakar ya manzo Allah cewa yayi ma nafa'ani malun, ma nafa'ani malu Abubakar, dukiya duk bata amfane ni ba kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Sai ce kai ni ba don wato ba don Allah shi a khalili na ba, to lattakasu Abubakar khalilan, walaula anna Allah khalili lattakasu Abubakar khalilan. Ba don Allah shine badadi na ba, da na riƙe Abubakar badadi. Abubakar kenan. Abubakar shi a cikin dattijawa wanda ya fara musulunta. Sanda ran da ya musulunta mutum takwas cikin asharatul bashirina gaba ɗaya ɗaya rana jawo su ga musulunta gaba ɗaya. Sannan duk wanda an Makka, Abubakar shi an na uku ga kuɗi wannan lokacin, amma duk abin da aka sai da ya ƙare ga hidiman manzon Allah. Can wurin ya faɗi shi sai da kuɗi ne zuwa ƙare ga hidiman manzon Allah. Saboda haka Abubakar ba wasa ba ne. Sannan bayan haka shi ya aura ma kai a sabarullah, Allah ya aura ma manzon Allah ya tai surkin manzon Allah na surkin mutumin kirki na zama mutumin banza, surkin ina annabi. Sannan shi annabi ga kalimanci duk hanyar da aka bi an bi a sa wani. Aisha ubanta na ba magana da bata ba. Sannan kowa ya magana alul baiti ga wani ga wani. Annabi ya ce kai murru Abubakar yusalli bin nas, ku hori Abubakar shi sallah da mutane. Sanda ya rashin lafiya nan da bai iya sallah, amma saboda da da biyayya yana shiga gaban sallah, yana jin ɗuriyar manzon Allah, ya rarrabo ya shigo sai ya yi baya baya ya tsaya daidai manzon Allah. Shi na sallah da sallah manzon Allah, mutane na sallah sallah ce don biyayya ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sai na Bakar dukkan sabon manzon Allah ba wasa na ba, amma wallahi lazimi kowa ka taba janibin Abubakar wallahi bai shiga aljanna Allah, sai dai shiga ta wani, amma ba ta Allah ba. Sannan bai samun ceton manzon Allah, sai dai ya samu na wani. Saboda haka ayi anniya kada kada inda ba a tsorowa. Nan Allah ya kaddarci mu tsaya da karatunmu.
Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Uwayenmu da mallamanmu da suka aza mu ga wannan hanya, Allah saka musu da alheri, Allah saka musu da alheri. Waɗanda adda rayuwa cikin su, Allah ya taimake su, ya ƙara ruha musu asiri, shi ƙara ɗaukaka su, shi ƙara musu yadda suka so. Waɗanda Allah ya wafati kuma, Ubangiji Allah ya haɗa su da rahama tai, Allah shi haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hutar da su. Allah muna roƙonka halin da muke cikin ƙasar mu, Allah ka sani, Allah ka muna maganin shi, Allah ka muna magani. Allah ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi, Allah ba mu da makoma sai wannan Najeriya. Ubangiji Allah ka muna maganin abin da muke ciki, waɗannan fitinu da masibu da a ciki Allah ka tunkuɗe mu su don girman Alƙur'ani, don girman wanda saukar da Alƙur'ani, don girman manzon Allah da aka saukar mashi, don girman bayan ka waɗanda da ka dube su shiga kwanta. Allah shugabannin da ka jarabe mu su, Allah ka ba mu zama lafiya da su, mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, Allah waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su, ka aza su ga hanyar abin da zai amfani su amfani jama'a don girman Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, maza da mata, yare da manya, waɗanda a asibiti ke da dukkan su Allah ba su lafiya. Ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi duka Allah ka musu albarka, da ƴaƴanmu da almajiranmu duka Allah ka musu albarka, Allah ka shirye su. Waɗanda a bisa ga tauraki na addini, masu neman karatun addini, ilimin addini da ilimin zamani, dukkan su Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa ƙwaƙwalwarsu, ka buɗa musu, mu ma duka buɗa muna don girman Alƙur'ani mai tsarki. Waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka Allah ka biya bukatunmu da nasu. Bukatunmu na alheri Allah ka biya muna, na sharri ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don karimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan malamai da ka kama muna al'amura na harkar addini suna tsaye, Ubangiji Allah ka kama musu, Allah ka musu albarka gaba ɗaya, duka biya bukatunmu, ka tsare mu kamar yadda muka so, ka daɗa mu kamar yadda muka so, ka ba mu abin da muka so duniya da lahira don ƙadarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ka kyautata mana damanan mu, ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu ruwan sama da ƙasa masu yawa masu albarka. Wannan azumi abin da aka saura Allah ka muna dalilin cika shi, Allah ka samu cika shi baran ko ba ka fara. Ubangiji Allah duk alheri da aka samu cikin watan ga na ɗiyawutawa da gafara da rahama, Allah ka game mu da su don karimcin Annabi Muhammadu, don girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman wanda ya saukar da shi, don girman wanda aka saukar mashi. Waɗanda suka kama mana ga wanga aiki na alheri, mazan su da matan su, yaran su da manya, inda suke duka, duk Allah ka biya bukatun mu. Duk mu da mun ka taru nan Allah ka san bukatun mu ɗai ɗai ɗai, ka san su gaba ɗai. Allah ka yi mana arzikin samun biyan bukatun mu. Dukkan mu Allah ka yi mana arziki ga rabon biyan bukatun mu. Bukatun mu na alheri ka biya mana gaba ɗai, na sharri ka juya ka mai su alheri ka biya mana don kadarin Annabi Muhammadu. Shugabannin mu, sarakunan mu na musulunci, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kama musu. Masu lafiya su Allah ka ƙara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya cikin su kuma Ubangiji Allah ka ba su lafiya, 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 Allah ka tsare su, Allah ka fake su, Allah ka tsare su, Allah ka fake su, Allah ka yi musu maganin abin da ba su kansu magani, Allah ka yi musu maganin abin da ba su kansu magani, Allah ka tsare su ka kiyaye su, Allah ka kiyaye musu imanin su, ka kiyaye musu addinin su, ka kiyaye musu zuri'ar su, ka kiyaye musu bayan su, don girman Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani mai tsarki, don girman wanda saukar da Alqur'ani, Allah don girman bayan ka waɗanda idan ka dube su shiga kwanta, Allah don girman bismillahir rahmanir rahim. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kulluhu wa bi yadikal khairu kulluhu wa ilayka yarji'ul amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu ahlu antum wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana jami'a ma mala min dhunubina wa asimna amma baqi min umrina warzuqna a'malan zakiyatan tayyibatan tahiratan tarla biha anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shi mai girma Kajin Usman Mukhtar tare da sai a yi addu'o'i sai a Allah sa ka yi wannan shekara.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, muna gode ma Allah saboda muna cikin abu biyu, muna cikin murna ko muna cikin juyayi.
Dukansu muna tare da su. Murnar da muke yi shine na Allah ya gwada muna wannan wata na Ramalana, malamai ko ina sun yi ƙoƙarinsu, kuma Allah ya saka musu da alheri. Wannan abin murna ne, saboda wasu sun gani bara, bana ba su gani ba. Mu malam wasu za su gani bana, gani baɗi sai wanda Allah ya nuha. Allah ka samu na cikin wanda za su gani. To muna murna da wannan kuma muna gode wa Allah. Sannan abin juyayi da kuma abin baƙin ciki, wannan irin wata mai yawan alhorma, mai yawan irin rahama da gahora da iyautawa da nishaɗi da kuzari da salama, har ya zamana mutum duk inda ya komi dare bai tsoron harkar shaidannu saboda daraja wannan wata. Gashi ya taho zai wuce. Allahu akbar. Dama an ce kullum hayatin bidayat, kuma duk abin da da farko yana da ƙarshe. Sannan abin mamaki, abin juyayi, kwanakinmu duk abubuwa ga sunan sun taƙaita. Idan kai wanke tuwahinka ka je sallar juma'a, tun ba su yi dauɗa ba, wata juma'a ta dawo, kai ka san akwai magana. Abin nan da aka cewa marar zamanu bihi na la'ab wa haza zamanu bina yal'ab, to ya same mu. To saura da me cikin kowane hali ba abin da ya rage muna illa mu kama Allah. Cikin kowane hali ba abin da ya rage muna illa mu kama Allah. Idan mutum ya kama Allah, komi wuya, komi daɗi, komi tsanani, shi ka ba zai tozarta ba. Dukkan ga mutum ya tozarta, to Allah ya saki. Allah ka ba mu Allah, Allah ka ba mu Allah. Sannan kamar yadda malamanmu ke bayani, yau wanga zamani da muke ciki, mu sani babu wata hanya da ke taimaka ma mutum kamar hanya ta bin malamai da ta bin wuridin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Idan mutum ya riƙe ta, to alhamdulillahi zai samu nasara. Shehunmu Malam Mai Nasara ya yi ƙoƙari, ba ɗan ƙaramin ƙoƙari ba. Allah ya saka mishi da alheri. Shi ma Alaramma ya yi ƙoƙari, ba su da kasala, da lokacin tausiri ya yi sun hito, a yi ta karatu, a yi ta bayani. Duk wanda ya taho sai ya samu abin da zai umfara da shi. Mun gode musu, don su aka wa godiya, ba wai waɗanda ke zuwa tauraren tafsiri aka wa godiya ba. Idan mutum ya shirya alhairi, ka taho ka ji alhairi, ka umfana da alherin nan, to shi an daidai a gode ba. Don in ka taho a tafsiri ko kai wata harka ta ibada, ba ka taho don ka burge kowa ba, kanka kawwa. In ka yi kanka kawwa, ko dai ka taho tafsiri a yi, in baka taho ba a yi tafsiri, ko ba na mai, ko mai tafsiri ya tsaya shi ɗai yana tafsiri, babu ɗan adam ko guda, to akwai aljannu wurin nan, akwai mala'iku wurin nan, suna nan suna saurare, akwai manya-manyan mutane. Kuma alhamdulillahi, kun ji jawabin tafsirin Shehu Mushek Ɗahir Bauchi kwanaki ba da daɗewa ba, inda ya yi bayani ya ce alhamdulillahi, ko cikin 'yan aljannu yanzu an samu 'yan Tijjaniya sun kai miliyan 3. Haka Shehu Ɗahir Bauchi ya faɗi, ya ce kuma Suna da muƙaddamai, har ma ya yi magana a kawo manyan malamansu, don a halin suna da muƙaddamai sun kai miliyan ko miliyan 200 ne. Ya ce amma ya yi magana da malam a kawo malaman zai ba su muƙaddamai da yawa cikinsu, ya ji Shehu Ɗahir Bauchi. Saboda haka shi zuwa tafsiri kan kana ka ƙofana baka ƙofani mallamin da ka tafsiri ba. Shi ne mallamin ka tafsiri ya yi nashi, ya saukar da kaya ne. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah, muna gode ma Shehu Malam Mai Nasara. Mu daga zuwa nan kullum mun san irin ƙoƙarin da ya yi. Abin da ya za mu ce, Allah shi ƙara taimakonsa, Allah ya ƙara daɗa shi, Allah shi ƙara mashi hikima. Sauran masu tafsirin mu su Shehu Malam Umar Marisa da su Malam Aliyu Dan Malam da su Malam Dan Bala da su Malam Ruwalo da duk malamanmu da ko ina da ke tafsiri da birni da ƙauye, waɗanda suka yi tsaye suna hidimar Ƙur'ani, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ja mana kwanansu, Allah ya ja mana kwanansu. Ga su nan ko ina, su Malam Saihullah, su Malam Usman Gaba Gira, su ko ina ala suna ta yin tafsirai, Allah shi biya su. Wa jama'a, mun gode, muna cewa mun gode don ita godiya shari'a ta, godiya shari'a ta, inda ba don shari'a ta ba, babu gode ma kowa don ya to tafsiri, don kwato tafsiri kai da yawa. Allah ya ƙara taimako mu. Sannan ba mu ce babanmu, shehinmu, Shehi Malam Isa Wala, sarkin malamai, wanda shi ma ya yi tsaye ga yin tafsiri dare da rana domin ɗaukar kalimar Allah. Allah ya saka mishi da alheri, Allah shi biya shi. Duka ku masu tafsiranmu, Allah shi biya ku, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Kuma Allah ya sa dukan ku in kun wuce cikin ‘ya'yanku a samu waɗanda za su tsaya su yi. Kada Allah ya bici gidajenku, duk kowa ya wuce Allah sa a samu cikin iyalai wanda zai tsaya shi yi. Allah ka taimake mu, ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Jama'a mun gode, jama'a mun gode, jama'a mun gode. Allah shi maimaita muna. Allah sa mu tafsirai masu yawa da za su zo gaba. Abin da Bahaushe ka ce baɗin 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 baɗaɗa. Allah sa mu gani. Rabbana taqabbal minna bi haqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. A hali yanzu halifa zai jawabi, yayi jawabi, Shehin Malam Umar Malisa zai muna addu'a ta farko, sannan sarkin malaman Gwandu zai muna addu'a ta biyu, sannan Sharif Lalal Sidi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kayansu ne, shi zai muna addu'a ta uku. Daga nan kowa sai shi wace a ta yi a cigaba da hidimar Lailatul Qadari da yake wa daren 27, dare na mai ƙarfi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله حق مدار. Masu girma, manyan-manyan shehunai, malamai, sauran masoya wadda suka halarci wannan wuri domin rufe tafsirin Alƙur'anul Karim, Ƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna ƙara wa Allah godiya da Allah ya jinkita rayuwarmu ya sa ya kawo mu wannan gida mai albarka, masallaci mai albarka, a wurin malami mai albarka, Sheikh Malam Muhammadu Maisara, kuma babban limamin wannan masallaci, wanda ya gayyace mu domin mu zo a rufe wannan tafsiri na Ƙur'ani. Allah ya saka mishi alheri.
Wannan bawan Allah Malam Muhammadu Mai Sara, ba wai ganin idonsa ba, malami ne mai albarka wanda ya ɗauki nauye-nauye na addini masu yawa, wanda yake cewa mun sha haɗuwa na wannan wuri tare da mahaifinsa. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne mutum ya zauna gaban mahaifinsa ya yi tafsiri kuma yana sha'ani da ubansa cikin harkar addini. Wannan ba ƙaramin albarka ba ne. Allah ka ba mu ‘ya'ya waɗanda za su yi muna haka nan. Ba ga haka cewa shine Malam Muhammadu Mai Sara malami ne jajirtacce mai himma. Yau ko wannan masallaci kawai mutum ya diba ya san Malam Mai Nasara mutum ne mai himma da ƙoƙari cikin addininsa, kuma gashi hadimi mai ɗa'a da biyayya ga malamai. Kusan Malam Mai Nasara ya san mutum ne mai biyayya, ɗa'a da biyayya. Allah shi ƙara mishi albarka. Kuma dukan ƙoƙarinsa gashi ya kafa makaranta ta Hizbur Rahimu a gidansa, yana ta koya ma 'ya'ya ilimi na addini da ilimi na sani na ƙaruwa. Irin himmominsa dai ga suna iri-iri. Mu mun san cewa Malam Mai Nasara mutum ne mai albarka tun zaman da ya yi da uwayenmu, yawa iyayenmu da'a da biyayya, wanda yake cewa akan wannan soyayya da mahaifinmu har yanzu Malam Mai Nasara yana girmama mu, yana karrama mu. Don haka mun gode masa, Allah ya saka mishi alheri. Kuma almajiran da kan tasowa, Allah ya ƙara musu albarka. Baya ga haka cewa shine an buɗe tafsiri a gidan malaminmu, ubanmu, masoyinmu, kuma uba ga Malam Mai Nasara, Malam Abubakar Magaji Maƙerar Gandu. Lokacin da ya yi tunanin cewa yana son ya yi tafsiri a gidansa, ya kawo, ya yi tunani lokacin da ya kawo sunan Malam Muhammadu Mai Nasara cewa zai yi karatu gidansa. Na karɓi wannan shawara kuma na ƙara ƙarfafa shi, kuma na ga wannan abin ya yi kyau, saboda na san Malam Muhammadu Mai Nasara mai iyawa ne, kuma na san Malam Mai Nasara mutum ne mai da'a, na san mutum ne mai biyayya. Don haka aka kawo wannan karatu, kuma gashi sun fara, Allah ya sa albarka. Wanda yake cewa gobe za a yi sauka ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 insha Allah. Malam, Allah ya ƙara ma albarka, Allah shi kuma ya gawata mu ya aminka, kuma yanda kawa mahaifinka da'a, mu ma Allah ya ba mu ƴaƴan za su mu da'a haka. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka asiri. Kuma muna gode maka, muna gode maka akan duk irin kula da kake muna. Ba wani abu ba cewa shine ina iya tunawa lokacin da na samu ibtila'i na gobara a gidana, Malam Muhammad Mai Nasara ya zo cewa ya ga an fara aiki a gidana, kai tsaye ya aika Malam Hassan ya kawo min ton siminti ɗaya. Na gode masa saboda mi wannan abin kulawa ne. Komi ƙarfin mutum, idan wani ya baka alheri yana kyau ka gode masa. Na gode maka Malam Mai Nasara, Allah ya saka maka alheri. Kuma na gode, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah shi ƙara maka tunka albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi na kai ce. Sai dai abin magana kan da masu addu'a sai sun taho.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا برحمتك نستغيث. Allah muna roƙonka don girman zatinka, don ƙudura, don irada, don ilmin lahil azam. Allah ka anshi abin da aka roƙa da addu'o'in da halifa ya Allah shi anshe su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali duniya da barzakh da lahira. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala, Malam Mai Nasara Allah ya saka da alheri. Duk abin da aka yi tun daga farkon wata har zuwa yanzu Allah ya saka da alheri. Kuskuren da aka yi Allah shi yahe. Inda aka yi sawaba Allah ya ba da lada. Mai gidan ga kuma shi liman ɗan da je, Ubangiji Allah ya ji kanshi. Da shi muke zama irin wannan zama, lokaci ya tafi ya huta, Allah ya ji kanshi. Allah ya kwantashe shi lafiya. Zuri'ar da ya bari Allah shi ƙara musu albarka. Allah shi gafarta mana baki ɗaya. Allah shi gafarta ma mahaifanmu. Allah shi gafarta ma malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu da shehunan shehunanmu duka Allah shi gafarta mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala masu taimakawa ga wannan karatu tun daga minan shugaban wannan kwamiti kadi da har ƙarshe, manya da ƙanana, Allah ya taimake mu ya taimake su. Allah ya saka musu da alheri. Kowa Allah ya san irin taimakon da ya na zahiri da na baɗini da na jiki da na dukiya. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala masu roƙon addu'a Allah shi biya buƙatar mu, shi biya buƙatar su. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala duk masu taimakawa ga wannan aiki tun sadda aka fara shi har zakuwa yanzu, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri, maza da mata, manya da ƙanana, Allah shi biya kowa buƙata ta albarka annabi. Allah ka san buƙatar kowa ta alheri, Allah ka biya muna. Allah ka san abin da ya dami kowa na talauci ko rashin lafiya ko wani mai kama da su, Allah ka yaye muna. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Alhurma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقللنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك، آمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم من أرادنا بسوء فرده عليه. اللهم من أرادنا بسوء فرده عليه. اللهم من أرادنا بسوء فرده عليه. اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا بجاه محمد رسول الله. نستك في كل شيء بلا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah muna roƙonka da albarkacin Ƙur'aninka mai girma, da albarkacin wanda ya saukar da Ƙur'ani Jibrilu alaihi salatu wassalam, da albarkacin wanda ka saukar mu Ƙur'ani annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki addininka da masu taimakon addini kowace jiha. Allah ka gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Allah ka gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Allah ka kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu. Allah ka yi talifi tsakanin musulmi. Allah ka yi talifi tsakanin musulmi, ka ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Ka shirya mu, ka gyara halayen mu. Allah ka ba mu ikon tuba ga zunubanmu. Allah ka ba mu ikon tuba ga abubuwan da suka dame mu ga ƙasar ga. Allah mun sani zunubanmu na, zunubanmu na ya Allah. Allah ka ba mu ikon tuba ya Allah, ka ba mu ikon tuba, ka samu gama lahiya. Allah ka kiyaye mana imanin mu da addinin mu da mutuncin mu. Alhaji Muhammadu Mai Nasara, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Mahaihinka Allah shi mishi rahama. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa mu gama lahiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A ƙara salati ga annabi, sallu ala nabil karim. Ya rahman rahimi, ya rahman rahimi, ya rahman rahimi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu, ka gafarta ma kakanninmu, ka gafarta ma malumanmu, ka gafarta ma sarakunanmu, ka gafarta ma danginmu, ka gafarta ma ƴan uwan musulmi maza da mata, min Habila ila yawmina haza. Mu da ke raye, rayuwar mu Allah ka sa mata albarka, rayuwar mu Allah ka sa mata albarka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu aminci da abinci a cikin wannan ƙasar. Wannan fitinu da ke damun mu a cikin wannan ƙasa, Allah ka ɗauke mana wannan musibi na Boko Haram da masu garkuwa da mutane. Allah ka yi mana wannan bala'i, ka ba mu aminci da abinci a cikin wannan ƙasa mu ta Najeriya. Allah ka zauna da jihar mu ta jihar Kebbi lafiya. Allah ka zauna da jihar mu ta Kebbi lafiya. Ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Barahmatuka ya arhamar rahimi. Allah ka shirya mu, ka shirya 'ya'yanmu, kai musu albarka, ka raba su da shaiɗan da aikin shaiɗan. Allah ka jefa musu son addini da mutanen addini. Bar mu addini wal qur'ani wal ilmi. Wanda ya kira mu a cikin wannan aikin alkhairi, Allah ka saka mai da mafificin alkhairi. Allah ya sa wannan abubuwan da aka karanta su zama sadaka jariya zuwa ga ma'aifanai. Barhamatuka ya arhamar rahimi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في حياتي وبعد الممات، بحق فاتحة مع الصلاة الفاتحة، بحق بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.